Ina kwananku, ẹ káàárọ̀, ụtụtụ ọma nụ. To kaga ko ni a iyayena sun yi yawo sosai a Nigeria. Mun fara ne daga jihar Delta inda aka haife ni, sannan muka je Sokoto. Da na kammala primary da secondary ina a jihar Sokoto kuma sai muka je Owerri, Imo State. Daga wurin kuma sai na zo ɓangare namu, wato Ogun State. Ni na taso ne daga jihar Ogun. Domin idan kana jin yaren wani, zai sa ka so su. Za a gan cewa an fahimci juna. Don idan ba ka fahimci yaren wani ba, mai yiwuwa ma al'adansu ba za ka fahimci al'adansu ba. To mun ji tarihi da yawa masu kyau da mara kyau. Domin haka kuma ya kamata mu bambanta waɗanda ke da kyau da waɗanda ba su da kyau. Shi yasa abin da na bani sha'awa na samu mutane masu jin yaruka kala-kala, iri-iri, na yi musu tambaya su bani abin nan shawaransu batun sauran mutane da suka haɗu da. Za ka ga Bahaushiya da ke jin Igbo. Akwai wata ma da na yi ma interview, ta ce idan aka ce ta yi zaɓi cikin daga inda ta zo Bauchi da Enugu inda take yanzu, wai gaskiya fa ita ta fi son Enugu. Me dalili?
Because mgbe ha nọ n'Enugu, Enugu adịrọ like this, esikekwana ihe anyị ga-eme as far as anyị nọzi n'Enugu a mụrụ ụmụ. My name is Sarata Adamu.
Eh, a wurin ne ta taso, a wurin ne ta yi karatu, abinci ta saba da abinci su, tana jin yaren su, ma an bata sunan abin nan su Igbo. Ta saba da wurin, tana son wurin ƙwarai da gaske. To duk abubuwan da aka gaya mata da cewa kilan su Igbo ba su da kyau, ba su son abin nan mutane, ta gan cewa abin ba daidai ba ne. Ta gan cewa mutane suna son mutane, suna son bako. Ko ta wurin haka sai na gan cewa ya kamata na dinga yin wannan aiki domin mu samu abin nan tsaro da haɗin kai domin ci gaban kasarmu ta Najeriya. Ni gaskiya tare da alherin Allah yarukan da nake ji guda bakwai. To gahi muna Hausa yanzu ko? To ni Bayarbe ne, tilas na ji yare na. Ina jin Igbo, ina jin Turanci, bakwai kenan ko? Ai, huɗu kenan ko? Ina jin Faransanci, ina jin Spanish, ina kuma jin Jamusanci. Guda bakwai kenan. Gaskiya Faransanci na koya har secondary, na yi shekara 3 da akan Faransanci. Amma ba wai abin nan secondary school kawai ne abin nan na tsaya ba. Kullum sai na yi awa 1 akan social media ina koyon Faransanci kowace rana. Ka san idan ba ka yi tafiya ba, za ka dinga tsammani cewa daga inda ka hito wurin ne wurin mafi kyau. Abin al'adunku shine mafi kyau. Sai ka je waɗansu wurare ka gan yadda suke yi, sai abin ya burge ka cewa a'a, ashe duk labarin da muke ji ba haka ba haka yake ba. Kamar yanzu na je Sabo Oshogbo, na je na haɗu da Hausawa wurin. Akwai mai tribal mark ma tana da shi haka, akwai mai balle haka. Na tambaye ta cewa ya aka yi, wai sunanta Hajiya Iyabo. Sai na ce a Bayarbiya yar Kano, Hajiya Iyabo. Ta ce sunan da aka bata kenan tun kuma a duk unguwansu a wannan Sabo, da jariri da tsoho dukansu sun santa da wannan suna. Akwai hajiya da yawa, abu ita kawai ce Hajiya Iyabo. Banda wannan akwai abin da Yoruba ke kira oriki. Oriki wato ana yabo mutane da wannan. Duk Yorubawa general suna da wannan suna, ana ce da shi oriki. To ita nata Ashabi. Abin na burge ta, wai Ashabi tun sha dollar, Ashabi tun sha pounds, tun sha naira. Wato Ashabi tana kirgan dola da naira da sauransu. To ita, akwai irin kirarin da Yorubawa ke yi da wannan sunaye, Ashabi, Ashake, Adisa, Alabi, akwai su dai haka.
Banda suna na ainihi fa, akwai irin wannan suna yi. To sai na gane cewa Hausawanmu da suke zaune a tsakan su abin nan Yorubawa suna da wannan abin nan suna na abin nan kirari. To me yasa sun yarda da mutanen, sun so al'adunsu, sun saba da shi. Yanzu ma waɗansu cikinsu ba su son su koma gida. Idan suka je can arewa sai su yi kamar sati ɗaya ko biyu sai su koma nan, don sun saba da inda suke. Amma abin da nake ji yanzu, wai akwai Yorubawa, Ibo da sauransu sun saba da abin nan Kano, ba su son su ma su koma daga inda suka hito.
My name is Victoria Emmanuel Sochi.
From which state?
From Anambra.
From Anambra, that's fine. Irin ku ne ake kiran
Jakin Kano, mu ne 'yan jakin Kano.
Ko?
Mu ne.
Da kyau, da kyau. Wato kina jin Hausa?
Ina jin Hausa sosai.
Dalla dalla kamar?
Ina ji kuma ina faɗi.
Da kyau, da kyau. And you speak it?
I speak Igbo, I'm not
Ke bi murasu?
Asụ Igbo, ọ mma m onye na-akwụta asụsụ Igbo. Zan iya dafa ma tuwo shinkafa da miyan taushe.
Ko?
Zan iya yi ma ɗan malele. Zan iya ma ɗan wake.
Akwai wata ita abin nan Igbo ce, amma ta taso a wurin su Fulani. To ita fa ta ce a ra'ayinta Fulani suna da kyau. Na ce wane Fulani? Sai ce a sai dai idan ba mu zauna tare da su ba. So wai Fulani suna da kyau ba kaɗan ba. To sai na ce wane, sai ta ce Fulani da ita ta sani yau inda ta zama da su. To kaga yanzu ra'ayinta daban, kuma gashi ita Igbo ce. Na ce mata a'a, mutane za su yi fushi da wannan. Ta ce a'a, ita abin da ta gani da idanunta ne. Wai dukan kuma gashi tana jin harshen su dalla dalla, ba wai tana manage ba. To ra'ayinta kenan. To za a ce yanzu karya take yi? So irin abubuwan nan su ne suka burge ni, na ce a'a, to a daina ji kawai a ce haka yake, a je a bar inda ake, a je a yi yawo, a yi tafiya, a je a gani. Shi yasa ni yanzu ina tafiya daga jihar zuwa jihar, na ji daga bakin ba wai mutanen garin ba, waɗanda suka zo a matsayin baku, suka zo, ko baki suka zo, suka zauna a wurin, su gaya mana yanda aka karɓe su, an karɓe su ko ba a karɓe su ba. Amma abin da ni na gani fa, dukansu, kusan dukansu suna gaya min cewa an karɓe su hannu biyu biyu. Duk inda na je a Najeriya. Ba shakka da wannan aikin da nake yi a ra'ayina fa zai sa mu ƙara fahimci juna, zai sa mu samu abin nan, zai sa tashin hankali da hayaniya da matsaloli su ragu. Domin idan ka san cewa duk maganganun da ka ji da wai ba su, wannan kabila ba su a son ku, ka ji daga bakin mutanen ku wai karya ne, suna son mu, babu tashin hankali inda muke zama da su, babu kiyaya, babu wani abu mara kyau. To yanzu gobe da aka ce wai wayannan mutane a kashe su, a yi wannan da su, zaka ce a mutane mu na can wurin su, ba su da matsala.